أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلاة وسلاما دائمين بدوام السماوات والأرض. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu iwar haka. A yau, insha Allahu, abinda nake so mu ɗan yi magana ko mu tattauna a kai shine dangane da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi dukkaninsu yardaddu ne daga Allah, wannan yarda sun same ta ne daga Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani yake cewa, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Lalle mu sani, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, su waɗannan sahabbai su ne wanda Allah ya sifanta su a cikin ma'ahu da yake cewa suna tare da shi, ma'ana suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lalle sahabban Annabi dukkaninsu adalai ne. Mu mun ɗauki cewa dukkanin sahabbai adalai ne, kamar yadda malaman hadisi lokacin da suke ta'arifin waɗannan sahabbai suna cewa kulluhum udulun, dukkaninsu adilai ne. Haka idan ka dubi malaman fikihu, idan ka dubi malaman hadisin, duka abun da suke faɗa kenan, sahabban Annabi adalai ne. Don haka yana da kyau idan akwai wanda yake da adalci, mu a wurinmu babu wanda ya kai sahabi idan ka cire Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin sahabbai muna gabatar da Sayyiduna Abubakar, sai Sayyiduna Umar, sai saɓanin da Ahlus Sunna wal Jama'a suke yi tsakanin Sayyiduna Uthman da Sayyiduna Ali. Amma dai mu sani cewa dukkanin waɗannan sahabbai baki ɗayansu kowa da irin falalansa. Kuma idan aka tashi ana ambaton falalan Sayyiduna Abubakar, sai ka ga tamkar Sayyiduna Abubakar ya fi su falala duka. Haka idan ana faɗan na Sayyiduna Umar, haka idan ana faɗan na Sayyiduna Ali, haka in ana faɗan na wani daga cikin sahabbai. Amma idan za a jumlata magana duka, sai a ce Sayyiduna Abubakar, sa'annan sai a ce Sayyiduna Umar, sa'annan sai a kawo tsakanin Sayyiduna Usman da Sayyiduna Ali, wanda shine zan iya cewa malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun yi wato saɓanin fahimta ko sun ƙara wa junansu ilimi akan haka. Amma dai muhallu shahid, dukkanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a aƙidar mu adalai ne. Ta ya za mu ce sahabban Annabi ba za su zamo adalai dukkaninsu ba? Da farko dai mu sani cewa su waɗannan sahabbai sun tsinci kansu tattare da Annabi. Waye sahabi? Akwai waɗanda sukan ɗauki ta'arifin da malaman usulul fiqh suke wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin ta'arifin da suke suna shigar da wanda ya daɗe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kasancewansa ya yi imani da Annabi, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma idan ka ɗauki ta'arifi wanda ya fi kusa, kuma wannan ta'arifi shi ya fi kusa kuma wanda ya kamata mu ɗauka, domin idan muka ɗauki wancan ta'arifi da malaman usulul fiqh suka yi ƙoƙari su yi wa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga yayi nesa ƙwarai da gaske. Da haka, tunda muna magana kan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan ta'arifi da su malaman hadisin suka yi wa wato sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sahabin Annabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma ya rasu a kai. Wannan shine sahabin Annabi. Wato ba ma ɗaukan sharaɗi na cewa sai mutum ya daɗe da Annabi kafin ya zamto sahabi. A ko yau kaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko yau mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abinda nake nufi, wato a zamanin Annabin, idan mutum ya ga Annabi a wannan lokacin, wato ko na rana ɗaya ne, inda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sa'annan kuma ya rasu akan haka ɗin, sunansa sahabi ne. Wannan shine abun da muke tafiya a kai, kuma idan ka duba malaman hadisi kaf abun da suka tafi a kai kenan. Don haka lallai kamar yadda na fara ambaton Sayyiduna Abubakar shine na farko, kamar yadda muka sani Sayyiduna Abubakar, za mu gane falalan Sayyiduna Abubakar kasantuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana jagorantar da Sayyiduna Abubakar tun yana raye. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye yana jagorantar da Sayyiduna Abubakar. Misali, idan muka ɗauki jagorantarwan Sayyiduna Abubakar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, wata rana Sayyiduna Umar ya shiga sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi yana cewa Allah ya ki, Allah ya ki sai Abubakar misali. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da bai da lafiya, muna da hadisi kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorantar da Sayyidina Abubakar, ko in ce Sayyidina Abubakar ya shiga sallah, kuma Annabi ya masa ishara da ya ci gaba da wannan sallah ɗin. Duka wannan yana ɗaya daga cikin abun da yake nuna cewa lallai Sayyidina Abubakar Annabi ya nuna alaman halifancin sama tun yana raye. Wannan kawai ya isa ka gane cewa lallai Sayyidina Abubakar yana da daraja sosai. Da farko dai Sayyidina Abubakar yana da laƙuba da yawa. Sannan mu sani cewa daga cikin falalan Sayyidina Abubakar ko manaƙib na Sayyidina Abubakar, shine farkon wanda ya yi imani, shine farkon wanda ya gaskata saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Sannan kuma wa sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil hijira, shine abokin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hijira. Sannan kuma shine abokin tarayyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan kogon Sauru. Sannan kuma shine mai gaskata Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya kasance yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da aike. Sannan kuma shine farkon wanda ya musulunta kamar yadda na faɗa. Sannan har yau Sayyidina Abubakar ya kira da yawa daga cikin manyan sahabbai wanda suka shigo musulunci, wanda kuma Sayyidina Abubakar ɗin nan shine farkon wanda ya tara Alkur'ani, tunda da umurninsa ne aka haɗa wannan Alkur'ani bayan Sayyidina Abubakar ya bashi shawari akan ayi haka. Sannan kuma shine farkon halifan musulmai baki ɗaya. Kowa ya sani Sayyidina Abubakar shine farkon khalifa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda na faɗa, ana masa laƙabi da laƙuba da dama. Daga cikin laƙuban da ake wa Sayyidina Abubakar ana ce masa Atiqun. Dalilin da yasa ake ce masa Atiq, wato saboda li'itqihi minan nari, saboda intuwansa daga wuta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anta atiqullahi minan nari, kai intaccen Allah ne daga wuta. Da Allah mu lura, wannan fa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Abubakar cewa kai intaccen Allah ne daga wuta. Wannan shaida kai tsaye ya same ta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan wani mutumin kirki, ko da za a danganta masa cewa wannan mutumin kirki ne, watakila in ya samu yabon bai wuce wannan yabon ya same ta a wajen mutanenmu na yau ba, ko a ce a wannan yabon ya same ta a mutanen zamaninsa ba. Amma fa wannan yabo mu sani cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye ya samu wannan, saboda haka ya zama garanti. Bayan kuma yana daga cikin wanda aka lissafa su a kan cewa almubashsharuna bil janna, wanda aka musu albishir da aljanna, saboda Sayyidina Abubakar yana daga cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna, wayannan mutum 10 wanda aka musu albishir da aljanna. Sayyidina Abubakar yana ciki, Sayyidina Umar yana ciki, wato Sayyidina Usman yana ciki, Sayyidina Ali yana ciki, Abdurrahman bin Auf yana ciki, Sa'ad bin Abi Waqqas yana ciki da shauransu. Saboda haka muhallu shahid, abin da nake so in ga wato fahimtar da mu anan shine lallai wato Sayyidina Abubakar shine farko farko wanda muke fara gabatar da shi daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai waya daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda wato take cewa wallahi inni lafi baiti zata yaumin, ina gidana ko ɗakina wata rana, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fil fina, Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa suna zaune a wani fili, wa baini wa bainahum sitrun, ko as-sitru, tsakanina da sahabbai ko tsakanina da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wayannan sahabbai akwai wata sutura.
Iz aqbala Abubakar, sai ga sayyidina Abubakar ya fiskanto. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man sarrahu an yanzura ila atiqin minan nari, duk wanda yake so hakan ya faranta masa rai yayi kallo zuwa ga intacce daga wuta, fal yanzur, ya kalli sayyidina Abubakar. Don haka idan muka gane a nan, za mu ga cewa lalle ana masa laƙabi da Atiq, kamar yadda na faɗa. Wannan hadisi da na kawo shi yana nan a cikin Sunan Tirmizi. Idan ka duba a Manaqibu Abubakar, insha Allah za ka samu wannan, duk da cewa akwai wanda suke ganin wannan hadisi garibi ne, kuma Abu Ya'ala ya kawo wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa, da Ibn Sa'ad da al-Imam Hakim An-Nisaburi. Muhallu shahid, lalle akwai wannan hadisi. Sannan daga cikin lakuban da ake masa, ana ce masa As-Siddiq. Malamai, ko in ce al'umma baki ɗaya, sun haɗu akan wato sanya masa wannan suna ko kiransa da wannan suna, limubadaratihi ila tasdiqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda gaggawansa zuwa ga gaskata abunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma saboda gaggawansa cikin gaskata Annabi cikin abun da yake bada labari. Domin wato wannan suna ya shahara a kan Sayyidina Abubakar a wayewan garin Isra'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, saboda mushrikai suka zo wajen Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, suka ce wa Sayyidina Abubakar: yanzu zaka gaskata abokin naka cikin riyawansa cewa wai an yi Isra'i da shi a wannan dare da ya wuce zuwa Baitul Maqdis, sa'annan kuma bayan haka yayi Isra'i, yayi Mi'raji? Sai Sayyidina Abubakar yake cewa: ai ƙwarai da gaske zan gaskata Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin abun da ya fi ma wannan, wato in dai akan abun da ya shafi labarin sama, safe da yamma Annabi sallallahu alaihi wasallam na samu labari a kansa, zan gaskata shi. So wannan suna na As-Siddiq ya fi shahara ko ya shahara a wayewan garin Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan har yau Sayyidina Bakar ana masa laƙabi da Al'atqa, wanda ya fi tsoron Allah. Nan ana masa wannan laƙabi kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa: wasa yujannabu al'atqa. Al'atqa a nan an samu malaman tafsiri da yawa waɗanda suke cewa wannan ayar ta sauka akan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda aka samu daga Urwa cewa Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya ‘yanta, watan ya ‘yanta mutum bakwai waɗanda dukkaninsu ana musu azaba, wato fi sabilillahi, cikin tafarkin Allah, sai ya ‘yanta su. Wanda aka kama su a wancan zamanin ana azabtar da su, Sayyidina Abubakar ya ‘yanta su a lokaci guda. Sannan kuma ana masa laƙabi da As-Sahib, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: thani yasnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alaihi. To anan Allah madaukakin sarki shi da kansa yana magana a dangane da waɗannan mutum biyu da suke cikin wannan kogo da yake cewa thani isnaini. Waye thani isnaini? Kowa ya sani, wato na biyu biyu. Waye na biyu na biyun? Idan ka ɗauki Sayyidina Abubakar da Sayyidina, wato in ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, su ne suke cikin wannan kogon. Allah shi ne na biyunsu, domin idan ka ɗauke su zaka ce ɗaya, sa'an nan kuma sai ga Allah. Saboda haka na biyun biyu, Allah sallallahu alaihi wasallam su ne biyu a nan, to Allah shine na biyunsu kenan a cikin wannan kogo. Sai yake cewa iz yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa abokinsa, li sahibihi, lokacin da yake cewa sahabinsa. Waye sahabinsa nan? Shine wato Sayyiduna Abubakar. Li sahibihi ai sahibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. La tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwansa akan Sayyiduna Abubakar. Sayyidina Abubakar lokacin da ya dan so ya firgita ko ya tsorata a lokacin da suke cikin wannan kogo din, saboda tunanin riskansu da makiya Allah za su yi. Musulmai sun haɗu akan cewa lallai wannan anna sahibal mazkura huwa Siddiq radiyallahu an. Wannan sahabi wanda aka ambata din shine wato Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Sannan malaman tafsiri da hadisi da malaman wato asiyar, wato abun da ya shafi tarihi, Cewa wannan wato as-sahibal maskura, anna sahibal maskura huwa Abubakar as-Siddiq, wa dhalika asna'a hijratihi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hijira tare da Sayyidina Abubakar, wanda kowa ya sani Sayyidina Abubakar yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kogon, ko kuma kowa ya sani wanda yake tare da Sayyidina Abubakar a cikin wannan kogon shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma manzon Allah wanda yake tare da shi a cikin wannan kogon shine Sayyidina Abubakar. To sannan mun sani shi har yau wato Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, an haife shi shi ma a garin Makka bayan haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekaru 3. Kuma tashinsa shi ma ya tashi a garin Makka, ya kasance yana daga cikin manyan shugabannin Quraishu ko da a lokacin jahiliya. Sa'annan kuma Allah ya ƙara masa yadda ya kasance wato abu cikinsu saboda suna son Sayyidina Abubakar ƙwarai da gaske. Sannan wato yana daga cikin wanda dukkan al'amuran su kan bashi shawarwari. Sannan in ana jingina ilimi, yana daga cikin wanda ya fi su ilimi. Sannan mutum ne wanda ya san al'amuran rayuwarsu na yau da kullum. Sannan kuma har yau ya kasance wato tajiri. Sannan kuma ya kasance yana fita daga Makka ya fita kasuwanci tun a wancan lokaci, ya kasance abocin dukiya mai yawa. Sannan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance mutum ne mai tsantseni, ya kasance mai tausasawa tun a lokacin jahiliya, kamar yadda aka samu ruwaya daga nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa: "Wallahi ma qala Abubakar shi'ran qattu." Sayyidina Abubakar bai taɓa wani waƙa tun a lokacin fi jahiliyatin wala islamin, a cikin jahiliya bai taɓa ba, haka a cikin musulunci bai taɓa ba. Walaqad harrama huwa wa Uthman shurbal khamri fil jahiliya. Sannan shi kansa Sayyidina Abubakar ya haramta shan giya shi da Sayyidina Uthman tun a lokacin jahiliya. Wakila li Abi Bakar radiyallahu anhu, aka ce wa Sayyidina Abubakar, Allah kara masa yadda, fi jam'in min a lokacin jahiliya, faqala a'udhu billahi, sai ya ce: "A'udhu billahi, ina neman tsayi wajen Allah." Faqila, sai aka ce masa: "Walima, me yasa?" Kala, ya ce: "Kuntu asunu ardi, na kasance ina kare mutunci na, wa afadu muru'ati, sannan ina kiyaye wato muru'ata. Fa inna man sharaba al-khamra kana mudi'an fi ardihi." Sannan duk wanda ya sha giya zai kasance abun kaskanci cikin mutuncinsa, ko zai kasance tozartacce a cikin mutuncinsa da kuma muru'arsa. Don haka wannan yana nuna cewa kai tsaye Sayyidina Abubakar, kamar yadda muke faɗa, lallai bai sha giya ko da a lokacin wato jahiliya ba. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa: "Sadaqa Abubakar marrataini." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abunda Sayyidina Abubakar ya faɗa na cewa bai sha giya tun a lokacin jahiliya ba, lallai Sayyidina Abubakar yayi gaskiya. Har sau biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, kamar yadda wannan hadisi yana a cikin Kanzul Amal, a mujalladi na 12, ko in ce juzu'i na 12. Saboda haka wannan kenan. Sannan idan muka dubi ɓangaren janibin musuluncin Sayyidina Abubakar, kamar yadda na faɗa, shine farkon musulunta. Sayyidina Abubakar shine ya fara musulunci, Allah ya ƙara masa yadda, shine farkon wanda ya musulunta a ɓangaren maza. Duk da malamai za ga idan ka bi malaman tarihi, wasu sai su ce Sayyidina Abubakar shine ya fara musulunta, wasu su ce Sayyidina Aliyu ya fara musulunta, wasu ce Nana Khadija ita ce ta fara musulunta, wasu ce Zaidu shi ya fara musulunta. Akwai wa'annan zantuka, malamai kuma sun yi ta kai kawo a dangane da waɗannan tuntun shekaru da yawa baya, suna ta kai kawo akan cewa waye ya fara musulunci. To lallai alhamdulillah, irin su al-Imam Abu Hanifa, Allah ya saka musu da alkhairi. In ba na manta ba, al-Imam Abu Hanifa shi da ya fara samar da mafita akan wannan wajen. Misali a ce farkon wanda ya fara musulunta a ɓangaren maza manya, sai a ce Sayyidina Abubakar. A ɓangaren yara sai a ce Sayyidina Ali. A ɓangaren bayi a ce Bilal. A ɓangaren kaza a ce kaza. A ɓangaren barori a ce Zaidu, irin waɗannan. To haka a ɓangaren mata sai a ce Nana Khadija. Wannan alhamdulillah, tun lokacin da al-Imam Abu Hanifa ya irin wannan aiki, sai irin wannan saɓanin sai ta kau. Kuma idan muka ɗauka za mu ga haka ne. Lallai na Abubakar As-Siddiq shi ne farkon wanda ya musulunta a ɓangaren maza, kamar yadda na faɗa. Sai mu ƙara da cewa a ɓangaren maza manya, lokacin da Sayyidina Abubakar ya musulunta, ya bayyana musuluncinsa a fili.
Domin ya bayyana musuluncinsa, sannan kuma ya ci gaba da kira zuwa ga wato wannan musuluncin, wato ya kira zuwa ga Allah da manzansa ga duk wanda suka amunta da shi daga cikin mutane. Ya kasance mutum ne wanda mai wato wanda yake tuntuni mai son mutane kuma wanda mutane suke son sa. Hakika Sayyidina Abubakar ya musulunta, wato ko in ce shi Sayyidina Abubakar akwai waɗanda suka musulunta da kiransa. Daga cikin waɗanda Sayyidina Abubakar ne ya kira su zuwa ga musulunci suka karɓi musulunci akwai Sayyidina Usman dan Affan, sannan akwai Az-Zubair bin Al-Awwam, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Talhatu bin Ubaidillah. Waɗannan duka Sayyidina Abubakar ne ya kira su zuwa ga musulunci. Sannan Sayyidina Abubakar ya musulunta kamar yadda na faɗa, wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi ne dan ya ga zama haka ɗin, ya kuna li rasulihi sallallahu alaihi wasallam siddiq, dan ya zama siddiqi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ƙara masa yadda, wato ya kasance zan iya cewa wato misali lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da shi a cikin wannan kogo ɗin, wanda Allah madaukakin sarki ya danganta su a matsayin wato Allah shine na biyunsa. Mun sani yadda Sayyidina Abubakar ya yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda ya ƙoƙari ya kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don kar wani abu ya cutar da manzon Allah a cikin wannan kogo. Mun sani Sayyidina Abubakar shine wanda ya sa kafarsa ya toshe wani rami don kar wani abu ya fito ya cutar da manzon Allah. Kuma sai gashi macijiya ta fito ta sari kafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce kai macijiya kai ta fito ta sari kafar Sayyidina Abubakar sallallahu wato radiyallahu an, har ya zamana ya yi zufa, har zufan yana ɗiga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa ka cire kafan, yana cirewa sai ga macijin ya fito. Muhallu shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tofi akan wannan kafa, kuma wannan kafa din ta warke. To muhallu shahid dai, Sayyidina Abubakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma da autu ahadan ila al-islam illa kadat lahu anhu kubuwatun, wato babu wanda nake kiran shi zuwa ga musulunci face sai yayi dar wa taraddada, kuma sai ya kai kawo, wa nazara, sai ya saurara, illa Ababakar, in banda Sayyidina Abubakar. Wato Sayyidina Abubakar kadai shine wanda lokacin manzo Allah na kiransa kawai ya amsa masa. Lokacin da Annabi ya kira shi ko taraddudi ko dar bai yi ba, amma dukkan wanda Annabi yake kiransa zuwa ga musulunci sai an samu hakan tare da shi. Wannan fa magana ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan har yau idan muka duba a wani riwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma kallamtu fil islami ahadan illa aba alayya, musulunci sai ya ƙi mun a farkon lamari, wa raja'anil kalama, sai ya dan jada ni, illa Aba Quhafa, in banda Aba Quhafa, yana nufin Sayyiduna Abubakar kenan. Fa inni lam ukallimhu fi shay'in illa qabilahu, ba wani abin da na taba magana da shi akai face sai ya karɓi abun, wastama alaihi, kuma sai ya tsaya akan wannan abu. Da wanda yake nuna cewa lallai Sayyidina Abubakar ya kasance mai tsananin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance mai tsananin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan daga ciki wato manzon Allah sallallahu alaihi yadda muka ce wata rana akwai kad asaba Ababakar min iza'i Quraishin shay'un kathirun, cutarwan Quraishawa ya is yawa kathirun, faqama fi nasi khatiban wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, ya tsaya a cikin mutane yana mai khutuba lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Fa huwa awwalu khatibin da'a ila Allah ta'ala, shine farkon mai khutuba wanda ya kira zuwa ga Allah. Fatara al mushrikuna ala Abi Bakar, mushrikai sun yo ta kan Sayyidina Abubakar wa alal muslimin da shauran musulmai, fa darabuhum, suka buge su darban shadidan, duka wanda yake mai tsanani. Wa ta'a Abubakar bil arjuli wa daraba darban ko wa duriba darban, an buge shi duka wanda yake mai tsanani. Sani Sayyidina Abubakar shi kansa ya shiga cikin wato mai kare manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kasance yana daga cikin wato masu tsananin kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan in muka lura, Sayyidina Abubakar yana daga cikin wanda suka yi hijira tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, tunda na ambaci wancan garu saurin din wanda shi ma ya faru a cikin hijira. Inda ma adina Allahu li.
Ya ce wa Sayyidina Abubakar: "Qad umirtu bil khuruji", yani al hijra. Sai ya ce masa an mun umarni da in fita, ma'ana in hijira. Faqala Abubakar as-Siddiq: "As-suhba." Sai Sayyidina Abubakar ya ce: "Zan aboce ka ya Rasulullah, zan aboce ka." Qala: "Laka suhba." Ya ce kana da daman haka. Fa kharaja hatta ataya ghara thawrin. Sai suka fita, sada suka isa wannan kogon, a fahtajaba fihi, suka ɓuya a cikin sa. Kana Abdullahi bin Abi ya ma khabari bi Makka. Abdullahi dan Abi Bakar yakan je musu da abinci da daddare. Wato ala ayi halin, muhallu shahid, abin da nake so in fitar anan, lalle ya tabbata cewa a Sayyidina Abubakar ya aboci Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan tafiya. Sannan har ila yau, wato ɓangare na manaƙib ko falala na Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Lalle wali Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu fadlun kabirun, yana da falala wanda yake mai girma alal islami, a cikin wannan musulunci din. Sannan kuma kira da shine ya shigo musulunci a farko. To idan ka Abubakar sai yadda ya kasance, wato lokacin da musulunta ya asma 40,000 dirhamin, ya mallaki dirhami 40,000. Fakana ya ati minha, daga cikin wannan dirhami 40,000 ɗin yake yanta bayi, wato wa yuqawwil muslimina, yana ƙarfafa musulmi, hatta qadimal madinata, har lokacin da ya zo garin Madina, bi 5000 dirhamin, a lokacin dirhami 5,000 ne kawai. Sun kana yaf'alu ma kana yaf'alu bi Makkata faqad anfaqa malahu kullahu. A lokacin ya ci gaba, kowa ya sani Sayyidina Abubakar abun da ya ta faruwa a garin Makka, kuma da irin abubuwan da ya yi ta yi, har ya zama ya ciyar da dukiyansa baki ɗaya fi sabilillah, cikin tafarkin Allah. Wa mata walam yatruk dinaran, ya rasu bai bar ko dinari guda, wala dirhaman, bai bar dirhami ba. Wa hamala malahu kullahu li nusratil islam, ko wato ya ɗauki dukiyansa baki ɗaya akan wato taimakon musulunci. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya musulunta, Allah ya kara masa yadda, ja'ala malahu kullahu, wato ya sanya dukiyansa baki ɗaya, wa huwa yuhajiru fi suhbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana wannan hijiran dan ya aboci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya sani kafin ya yi hijira, lokacin da ya samu Ƙurshawa suna azabtar da bayi, wato suna ƙoƙarin su sayar da su, a Sayyidina Abubakar ya saye su ya 'yanta su. Wannan kuma ya yi amfani da dukiyansa ƙwarai da gaske akan wannan al'amari din. Daga cikin falalan Sayyidina Abubakar kenan. Sannan akwai ruwaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani mala Abi Bakar ko malu Abi Bakar." Babu wani dukiya da ya amfane ni irin dukiyan Sayyidina Abubakar. Fa baka Abubakar wa qala: "Hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah." Sayyidina Abubakar yayi kuka, Sayyidina Abubakar yayi kuka, wato fa baka Abubakar wa qala: "Hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah." Ni kaina da dukiyana ba na kowa bane, naka ne ya Rasulullah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzala sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: A mali ahadin indana yadun illa wa qad kafa'anahu illa Ababakar, fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allah biha yawmal qiyamati, wa ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar. Yace babu wata dukiya da tafi amfana na irin dukiyar da Sayyidina Abubakar wato ya amfanar da ni. Kamar yadda Abdullahi dan Umar, Allah kara masa da yake cewa: "Kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa indahu Abubakar As-Siddiq." Na kasance a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai Sayyidina Abubakar a wajen sa, wa alaihi iba'atun qad khallalaha fi sadrihi bi khilalin, fa nazala alaihi Jibril alaihi salam fa qala: "Ya Muhammad, ma li ara Ababakar alaihi iba'atun qad khallalaha fi sadrihi bi khilalin?" Fa qala: "Ya Jibril, unfiqu malahu alayya ko anfiq malahu alayya qabla al-fath." Qala, yace: "Fa inna Allah ta'ala yaqra'u alayhi salam wa yaqulu: qul lahu aradin anta anni fi faqrika hadha am sakhid?" Fa qala Abu Bakar: "Askhatu ala rabbi ko askhatu ala rabbi, ana an rabbi radin, ana an rabbi radin, ana an rabbi radin." To idan muka ɗauki mahabbar Sayyidina Abu.